Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ya kamata, kamar da nake cewa, mu san gaskiya. Kowace sana'a tana da iliminta, amma banda sana'ar musulunci. Wato mu musulmai ba mu da wani, wato za mu ce, wato dalili akan abin da muke yi. Babu ƙa'idoji, amma akwai ƙa'ida, akwai ƙawa'idi wanda lokacin muna yara mun haddace shi. To amma in ka girma babu ƙa'ida, kowa ya sani. ‘Yan uwana musulmi, idan na yi haka, wannan littafin fiƙihun Umar ibn Khattab ne, shafi nawa? 870, kuma ce ma 900. Fiƙihun Umar ibn Khattab ne. Wani ne akwai wanda fi shi ilimi, ko kuma wanda ya tara wannan ilimin akwai abin da ya rage? To ka gaya mana. Ya yi magana azumi, bai yi maganar azumin Arfa ba. Na maida wannan littafin ɗin babban malami na ne, Ibn Hazm. Ya yi maganar azumi akan farilla da taɗawu'i, bai fiɗi azumin Arfa ba. To, kamar da muke ce maku, ku bi sanu da Larabci, akwai kalam Arab, kuma su Larabawa suna shimfiɗa abubuwansu akan ƙa'ida. Azumin Arfa ko kuma azumin da ake cewa a yi, to akwai kalam Arab, shi suna nufin azumi kafin ka yi yanka, cikin sun da Balarabe. Amma azumi ranar Arfa, kowa da kowa ya sani cewa ba a azumi ranar Arfa. To idan ka ce mu mu yi azumi ranar Arfa, mu da ba mu je haji ba, shin cikin shekarar nan 10 yaushe Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a yi azumi ranar Arfa? Don saboda akwai Arfa kafin lokacin Arfar tashi wadda ya je ya haji. Yaushe ya ce? A cikin ƙazanta zai ce a yi azumi? A cikin ƙazanta kamar ku ne masu shiga cikin ƙazanta ku ce za ku gyara? Wannan ya kamata mu san wannan abu. Haji ƙazanta ce, sai shekara 8 aka gyara ta, kuma aka je aka yi bara'a, bai shiga ciki ba. To idan dai har abada mun san maƙasid ɗin shari'a, ya za a ce wai lokacin da ke cikin ƙazanta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shari'a? Shekara 13 ba shari'a a Makka, kowa ya ce ku bar ƙazanta, ku bar shirki. Amma ku sai gashi kuna zaɓen shugabanni jahilai wanda watakila gara ma mushrikai da su, da mushrike in yi tuba Allah zai gafarta mashi. Amma waɗannan shugabannin ku 'yan bida'a ne, 'yan faɗi da baki ne ba a aikatawa. To kamar da nake cewa ilimi ilimi ne, amma don Allah a tabbata cewa an yi karatun ilimin nan. Duk wani littafi wanda ke bayana nan, ka ɗauke shi ka ga me aka ce game da watan azumin, watan azumi na ranar Arfa. Me ake nufi da azumi ranar Arfa? Gafara. Ba ma da Allah ya ce mana ba, Allah yana sukowa ƙasa ya ce duk Jibril, malaka Jibrilu, kamar da hadisin ya zo, gafarta ma duk waɗanda Duk musulmai ba kurin na Makka ɗin ba, na ranar Arfa ɗin mu duka gaba ɗaya. Kuma zan ce muku ina ni a gaya min zunubi, okay to. Zunubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce ya gafarta mashi ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Ina ce muku ina zunuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nawa ne, sai ku ce ni kafiri ne. Na ce manzon Allah yana da zunubi, amma tambaya ne, tambaya ku ne, ku gaya mani. Bari in tambaye ku, shin rashin fiɗin aurensa da Zainab menene? Lokacin da ya ba munafukai abin nan ya yarda da dalilinsu, Allah ce afallahu anka lima azinta lahum. To kun gani ku ne ku ba ku san komai da komai ba, sai dai kun karyata mutane da kuma kafirta su, da kuma tabbata cewa an zauna a cikin bata. Gaya mani zunubin Abdullahi ibn Jahash. Ai Allah ya wanke shi. Ya ce ba cikin Rajab ne ba ya yaƙi. Gaya mani zunubin Abubakar Siddiq. Shin ba ya yi zunubi ba da ya ci wani abinci da manzon Allah ya gaya mashi bai amayo shi ba? Shin Abubakar Siddiq matsawar da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da a yi hijira zunubi ne ko ba zunubi ne ba? Shin lokacin da ya hushi manzon Allah ya gudu ya ce, "Ya Rasulullahi, me na maka?" Ya ce, "Jibril ya bar wurin nan ka yi hushi." Zunubi ne ko ba zunubi ne ba? To, ƴan uwana musulmi, batun zunubi ba wani mai zunubi. Allah bai haife ka ba a cikin zunubi ba. Ka yi shekara 14 baka da zunubi. Ya ce ka koyi sallah shekara 8, amma in ka balaga ka shiga uku. Wallahi na gode ma Alhaji Baba Ahmed. A wurin shi na tashi. Wallahi da ni da Bello Tuno, ba sani ko zai tuna ba, kuma ba sani ba, yan Barewa College, kullum yana cewa na balaga. Kullum sai ce, "Zo, zo, zo Sani, zo, zo, zo Sani. Ka ga baƙaƙen abin nan haya. Zo diba ka gani." Wallahi hankalin shi ya damu akan balagata da ni da Bello Tuno. Ba sani ba ko Bello Tuno zai tuna. Kullum sai 1960 wani ce mashi na balaga, na ga gashi baki. Ya ce, "To sallah kar ka saki ta huce ka." Ban sani ba sauran yan Government College Zaria a lokacin, amma mu da muka tashi a hannunsa, kullum abin da ke ce mana, "Ka balaga, ka balaga," don saboda bai son in shiga wuta. In bai son in shiga wuta, zan shiga APC ko kuma wata political party, ta shiga PRP. To kun ga irin waɗannan abubuwa ya kamata mu yi tunani a kansu. Ba wani mai zunubi. Don saboda haka a ce azumi a ranar Arfa ya wanke mana zunubi na shekara guda da kuma na baya da na gaba. To wallahi ba ni da zunubi. Shin ba ni alwala? Sau nawa nake alwala? Me ce gaba da yin alwala sau biyar. Ina za ka ce ina da dauɗa? To wallahi ƙarya ake maku. Kowa ya koma gidansu ya yi karatu. Na yi gadon Muwaɗɗa ta Imam Malik. Mun yi gadon mu littattafan addinin musulunci wajen ubanmu. Ni ina da Muwaɗɗa Malik da Ƙur'ani. To me za a gwada mana akan ilimi? Larabci na koya kafin in yi gadon Muwaɗɗa Malik ɗin. To wallahi kowa ya tashi. Rayuwar mu ta banza ce, wallahi za ku yi nadama ranar tashin kiyama. Assalamu alaikum.